Tax clearance, PenCom certificate, Nigerian Social Insurance certificate, Industrial Training Fund certificate, EFCC certificate or SCUM, tax clearance, BPP, kafin ma a fara yadda da kai a baka bashi. Because ba yadda za a baka bashi babu wayannan certificate. CAC ɗin nan ba su da shi. Kafin nan ka zo maganar idan kamfanin ka non-financial designation ne, ka je ka yi EFCC certificate. Kafin nan ka zo ka yi NSITF, kafin nan ka zo ka yi ITF, kafin nan ka zo ka yi FIRS, kafin nan ka zo ka yi BPP. Wayannan su ne matakai na tabbacin ma kana existing a cikin society. To amma yanzu in ka shiga yanzu cikin kamfanin mu na arewa, CAC ma wasu common wanda shine mataki na farko, har yanzu bai san ana yi ba. Wa zai baka kuɗi a wannan tsarin?
To a Chairman Alhaji Muhammad Bello Sani, matsayinka na ƙwararren akawu wanda ka san harkokin kuɗaɗe da kasuwanci da hada-hadar kuɗaɗen. A gwamnatin Najeriya tun a ƙarƙashin shugaba Muhammadu Buhari ta fito da wani tsari ba da jari a tsakanin ƙanana da matsakaitan masana'antu zuwa yanzu. Shin wannan tsari ya haifar da ɗa mai ido a Najeriya?
أعوذ بالله السميع العليم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Eh na'am, wato tsari da gwamnatin tarayya ta kawo wanda zai bayar da dama na farfaɗo da masana'antu a Najeriya, ba za mu ce bai haifar da 'ya mai ido ba, amma magana ta gaskiya bai tafi yadda ake so ba. Saboda su ainihin masana'antun nan, grassroots problem ɗinsu shi ya kamata a gano a yi addressing. Allah ji kan 'Yar'Adua yake faɗa, "Every idiot can make money, can be a rich, but amma maintaining the class shine matsalarka." A ba kowa kuɗi ya je kafa masana'anta abu ne wanda ya fi kowa sauƙi. Kowa yana son kuɗi, kuma gwamnati za ta iya ba kowane jaki da doki kuɗi ya je kafa masana'anta. Amma su masana'antun ko shi mai kafa masana'antun, yaya iliminsa yake a tsarin masana'antu? Wannan abu ne mai mahimmanci a tsarin masana'anta. Na farko, ka san a ina za ka yi masana'antar nan, ka san me za ka yi masana'anta, a ina za ka samu kayan da za ka sarrafa, a ina za ka samu kasuwarsa, wani irin kuɗi za ka ɗauko, because ba kowane kuɗi ne ma in ka je za ka yi masana'anta da shi ba. Wani short term liability ne, wani minimum medium liability ne, wani long term liability ne. To wani irin kuɗi za ka ɗauko tukun? Kuma wannan kuɗin in ka ɗauko su, me za ka, ina za ka kashe su? Because ba za ka je ka ɗauko short term liability ba ka zo ka fara gine-gine, za ka zo ka sai da kamfani ne ka ba su. Ba za ka ɗauko long term liability ba ka zo ka fara siyan kayan masarufi, kayan raw material, ba zai ba. Kowane kuɗi da tsarinsa, kowane kuɗi da inda ake kai shi da kuma inda za a ɗauko, za a kashe shi. Wannan shine abu mai muhimmanci a cikin tsari na zamantakewa ko kuma cikin tsari na industrialization da kuma tattalin arziki a duniya. Na farko, kaga in ka ɗauki Najeriya, alhamdulillah, Allah ya ji ƙan shugaba Abacha ya yi zoning ɗinta into six geopolitical zone. Kowane zone akwai abin da Allah ya albarkace su da shi. Yanzu in ka ɗauki nan mu North West, in dai harka ce abin da ya shafi shinkafa, harka abin da ya shafi textile, harka abin da ya shafi tanneries, to a nan za ka yi shi. Saboda ka gane abubuwa ne yana tafiya da weather shi da ka sani production. Ba da za ka yanzu ka je kudu Imo ana musu ruwa wata 9, wata 10, ka ce za ka yi shinkafa a nan. Za ka samu matsala saboda bushewar ta ma har ta shiga buhu a yi amfani da ita shi kansa wani abu ne. Moisture ɗinsu in ka sa ta a buhu, akwai satin moisture da in baka busar da ita ba ta shiga buhu za ta yi maka hunhuna ne. Haka tannery, fata sai ta bushe za ta hau kan wani injin, in bata bushe ba tana hawa wani injin tana ɗanya za ta yage ne. To irin wayannan abubuwan abubuwa ne da za a fara lura da su a la'akari. So na farko, gwamnatin tarayya ba wai ta ba da kuɗi ba kawai, Malam Hashimu. Na farko, wa ta bawa kuɗin nan? Sannan da ta ba da kuɗin nan, shi wanda ta ba kuɗin nan a ina zai masana'antar nan, a ina zai kashe, kuma wane irin kuɗi ta bashi? Wannan shine farkon abin da za a fara dubawa. Idan ka gani muna da kamfanin shinkafa, ni na janwo wutata da kaina daga kusan kilomita 3. Ni na ajiye transformers ɗina kusan a lokacin kana maganar naira miliyan 60, kuma ni nake biyan kuɗin wutata. Ni na zo na sai janareto, janareton nan kuɗin su kaɗai inda kaya na siya da na ci gaba. Sai da na sai janareto 500 kVA guda biyu, kana mun magana wajen naira miliyan 56 a lokacin. To idan ka ɗauki janwo wuta, Da janareto kawai ya janye maka kusan naira miliyan 100 a takadira. Miliyan 100, inda shinkafar ka siyo ka murza ka tafiya, ya kake magani? So akwai a fundamental problem da infrastructural deficit da muke da su, wanda in an yi addressing ɗinsu, babu abin da zai sa ba za ka kafa kamfani ba. Allah ya albarkaci ƙasar, akwai kasuwa, akwai population, population kuma shine kasuwa. To wannan shine babban abin da za mu fara duba kafin ma a fara ɗaukan kuɗi a ba wani, kafin ma ko ya fara tunanin me zai sana'anta.
To amma cewa ai dama akwai tsari kafin a bada kuɗin, na abin da Bature yake cewa business plan, wato tsarin kasuwancin da kake so ka yi, sai an bada shi ake bada kuɗin. Shin ba a karɓar wannan tsarin ake bada kuɗin, ko a'a akwai 'yan gata da kawai in suka nema za su samu?
Kamar yadda ka sani, duk wani business plan da wane ne, duk ba shi bane yake aiki a Najeriya. Business plan ɗin da zaka bayar da yadda zaka ɗauka ka aiwatar da kuɗin daban. Ka ba da business plan, ga abin da kake bukata, ga abin da kake bukata, ga abin da kake bukata. Kuɗi suna shigowa account ɗinka fa, ba wanda ya sai sarrafa ka sai wanda ya ji tsoron Allah ko ya amfani da iliminsa. An ba da business plan, an ba da kuɗi, mutum ya tafi yana siyan gidaje. An ba da kuɗi, an ba da komai, an ba da kuɗi, mutum ya je yana aure, mutum ya je yana siyan motoci na alfarma, mutum entrepreneur ne, yana yawo da convoy ko yana yawo da 'yan sanda da sojoji a bayansa. Duk a cikin wannan, in ya sa wa'annan abubuwan a cikin business plan, wa zai ba shi kuɗi? To amma da kuɗi sun zo hannunsa, lissafi ya canza. Wannan shine babbar matsalar mu.
Babu hukunci akan abu?
Hukunci, hukumomi da suke da wannan hukunci, ba za mu ce babu hukunci ba, hukunci shi ke zaune da kowa. To amma idan ka duba hukumomin, kafin su yi hukuncin akwai abubuwa da akwai stages da bureaucratic delay kafin a kai ga hukunci. Na farko dai EFCC ce ƙarshe. EFCC ita ba kotu ba ce. Fact za ta haɗa ta ba wa kotu, kotu kuma za ta ba wa damar mai laifi ya kare kansa. Kare kan nan nasa ya danganta da irin wani fact ya presenting. Shi alkali baya bincike, alkali yana aiwatar da hukunci ne abin da shaidar da aka bashi kuma iya fahimtarsa. To kaga maganan wani dogon hukunci ma bai taso ba, illa mutane da gwamnatin su ji tsoron Allah su ba wa wanda ya iya aikin. Kai kuma da aka baka aikin, ka ji tsoron Allah ka sarrafa kuɗin ta inda ya dace.
To a ciyama, akwai koke-koke da 'yan arewa suke yi kan cewar mafi yawan waɗannan kuɗaɗe da ake bayarwa na matsakaita da ƙananan masana'antu, 'yan arewa ba sa samu, 'yan kudu sun fi su samu. A ina gizo yake sakar?
A zahirin gaskiya ba za a kawo maganar da wa ke samu ba, wa yake ba ya samu ba. Na farko, mu al'umma arewa, Allah ya mana wani irin tsari. Muna cikin kasuwa shekara 100 amma ba ma zamanantar da ita. Za ga mutum yana juya kuɗi amma ba shi da chartered accountant a tare da shi, ba shi da wani lauya a tare da shi, ba shi da wani gogaggen management consultant da zai tsaya ya nuna masa kuma i ba shi haƙƙinsa na mai ilimi i yarda da shi. Ka shekara 100 kana abu, an ce je ka kawo business plan, ba ma san wa zai maka ba. An ce ina sunan kamfanin ka, kila ma kana tafiya da waye Y A X Y Z and Sons, waye zai baka? Baka ma san meye bambancin enterprises ba da kuma limited liability company, waye zai baka? So zaka ga auna ka gani, in za a raba kuɗin nan sau 100, ɗan arewa ba zai samu ba, saboda bai formalizing din businesses ɗinsa ba.
Bai bi tsari ba kenan.
Bai bi tsari ba. CAC ɗin nan ba su da shi.
Ita ce mataki na farko?
Mataki na farko. Kafin nan ka zo maganar idan kamfanin ka non financial designation ne, ka je ka yi EFCC certificate. Kafin nan ka zo ka yi NSITF, kafin nan ka zo ka yi ITF, kafin nan ka zo ka yi FIRS, kafin nan ka zo ka yi BPP. Wayannan su ne matakai na tabbacin ma kana existing a cikin society. To amma yanzu in ka shiga yanzu cikin kamfanin mu na arewa, CAC ma wasu common wanda shine mataki na farko, har yanzu bai san ana yi ba. Wa zai baka kuɗi a wannan tsari?
Wato duk waɗannan tsarika sai an bi su daki-daki.
Dole.
Su za ka gabatar.
Su za ka fara gabatarwa: tax clearance, PenCom certificate, Nigerian Social Insurance certificate, Industrial Training Fund certificate, EFCC certificate or SCUM, Special Unit Control Against the Money Laundering Act, as the case may be, Tax clearance, BPP, kafin ma a fara yadda da kai a baka bashi, because ba yadda za a baka bashi babu wayannan certificate ɗin.
Yanzu duka idan kana da su, ko nawa ka nema za a baka?
Ya danganta da kuma feasibility ɗin da kai ka ba wa gwamnati. Ka yi tsarin ka, kana da collateral, because a dokar prudential guideline ba bashin da zai fita babu collateral. Ka cika wa'annan ka'idoji, wannan kuma abu ne na daban. Yawwa.
To a ciyaman, yanzu misali ka kawo bayanai na cewar 'yan arewa ba sa bin tsari. Shi wannan tsari na karɓar kuɗi domin juya ga wanda yake da matsakaita da ƙananan masana'antu, waɗanne shawara za ka ba ma 'yan arewa hanyoyin da za su bi domin su rika samun waɗannan, su ma a rika dama da su?
To, babbar matsala ta farko ta mutumin arewa, bai yarda da tsarin conventional banking system ba.
Menene conventional?
Conventional banking system shine tsari na kuɗin ruwa.
Na.
Ya kamata gwamnatin tarayya, duk da na san ta ɗan fara yunkuri, ta samar da tsari na Islamic finance wanda zai shiga cikin wannan tsarin. So da wannan kuɗaɗe in an tura su, CBN ake tura su. CBN tana ba da su through conventional system ne, ko a ba BOI. BOI kuma ba ta da wannan tsari na Islamic finance system. To kaga tun daga nan ana ga naƙasu, wanda mafi akasarin mutumin arewa in ka zo ka sa shi a tafi a tsari na interest, zaka dulmiyar da shi. To mutane da dama ba sa son ɗaukan wannan kuɗi saboda tsari ne na interest. Shi kuma tsari na interest, kai mai ba da kuɗi ya taking care, shi wancan da ya karɓi kuɗi fa baka taking care ɗinsa ba. Babu tsari na musharaka a ciki, babu tsari na mudaraba a ciki, babu tsari na murabaha a ciki, babu tsari na ijara a ciki, babu tsari na bai'ul mu'aqqal au bai'ul mu'ajjal. Wa'annan su ne constituents na Islamic finance. Su mafi akasarin bankunan mu, duk wanda za su ba da wannan kuɗi na tsarin tallafin gwamnatin tarayya, ba su ɗauko wannan concept ɗin ba. So za su ba wa BOI ne, BOI ta nemo bankin ka ta baka, ga interest ɗin mu, bankin ka ya ba da spread ɗinsa a bashi, ko kuma ka faɗi commercial bank ɗinka a baka. Har yanzu Islamic finance ba su gama gamsuwa da wa'annan tsarukan ba, an sa su a cikin pipeline ɗin da zai ga mutumin arewa zai gamsu ya ɗau wannan kuɗi. Wannan shine babbar matsala.
To a shawara dai, ciyaman, waɗanne matakai ɗan arewan zai bi?
Mataki na ɗan arewa wanda za mu bi mu bunƙasa masana'antunmu, dole fa sai an tabbatar mana da doka da oda. Doka da oda na ciniki. Har yanzu kana Kano misali, garin da ike da tarihi sama da shekara 1000 na kasuwa, amma har yanzu ba shi da kundin tsarin mulki, act, local edict na tsarin kasuwa. Har a yanzu maganar da nake da kai, babu tsarin kasuwa. Ya kamata a samar da doka da oda wadda za ta kare haƙƙin 'yan kasuwa, wadda za ta kare haƙƙin masana'antu a local government level, a state level, a federal level. Shigo da abubuwa barkatai karya al'ummar ka kake yi. Dole a sama musu lokaci, a ba su dama su siyo injina na zamani, a ba su dama su bunƙasa kansu. Su ma can inda muke zuwa muke siyowa, har sai da suka girma. Akwai abin da ake cewa protection na infant industry. Industry ɗinka ka kare mutuncinsu kafin me, kamar yadda uwa take haihuwar ɗa, ana rana ma kaga ta sa masa rigar sanyi, saboda shi jikinka ba irin nasa bane. Wannan ɗan sanyi da kake gani na fanka zai cutar da shi. Sai kaga ana rana an haifi yaro, amma wuf an sa masa rigar sanyi, saboda jikinsa bai gama gamsuwa ba, fatarsa bata gama nuna ba. To haka ya kamata a yi wa masana'antunmu masu tasowa ta hanyar samar da doka da oda wanda za ta kare 'yancinsu. Na ɗaya kenan. Na biyu, a samar da abubuwan more rayuwa, hanyoyi, sadarwa, wutar lantarki, because wutan nan ita ce ginshiƙin duk wani abu a harkar production. Ba yadda za a yi ɗan Ghana ya yi production da wutar lantarki, ni na yi production da diesel, farashi mai zo ɗaya, ba zai yi ba. Duk wannan koke-koken da ake a buɗe boda, mu mun kasa samar da abubuwa ne da arha, shi yasa har talaka suke jin daɗi in an buɗe boda, kamar za su samu sa'ida, saboda na cikin gidan ya fi ƙarfinsu. To amma yanzu idan aka ce an samar da wuta 20 hours ko 15 hours ma to industrial area, wallahi kowa zai aiki. Kuma cost of production ɗinka, idan kana aikin awa 8, mashin ɗinka a duk awa ɗaya yana shan lita 40, ka yi 40 sau 8, kana buga mun mashin ɗinka a yini nawa isha, banda kuɗin service, banda kuɗin nozzles, banda kuɗin ƙananan abubuwa, banda wear and tear na generator ɗin. To da wanda ya yi awa 20 20 yana production akan wutar lantarki ya fi ka riba.
Wannan shine babbar matsalar. Sannan a komo a samar da tsari. Nan a arewa babu wani kamfaninnika da za ka yi illa processing kamfani na kayayyakin abinci. Yadda ake samo kayayyakin nan daga hannun manoma ne, daga hannun commodity merchant ne, a samar da tsari. Alhamdulillah, lokacin Abacha ya samar da Abuja Commodity Exchange Commission, yanzu sunanta Nigerian Exchange Commission. Sayan kayayyakin gonan nan a riƙa yi ta through commodity merchant, wanda kaya zai zo maka har cikin factory ka, kuma a tabbatar da ingancin ajiye kayan nan, ingancin transportation ɗin kayan nan har zuwa factory ɗinka. A ƙasashen waje babu kare ka je ka sai kaya a hannun manomi, cutarsa kai. Ana siya ne a tsarin commodity exchange. Kamar Ethiopia, kana sauka a airport, in kai investor ne, gashi a wurin za a baka. Suna da abin da ake cewa one stop investment room. Kana shiga, immigration ya maka katinka, CAC ta maka katinka, CAC ta maka katinka, already banki sun buɗe maka account ɗinka. Me za ka siya? Riɗi ne, ga commodity exchange, ita ka ba wa kuɗi, ita za ta yi maka komai a tsari. So amma a Najeriya in ka duba, hukumomin sun yi yawa. Idan kana kamfani yanzu misali na processing ɗin shinkafa, NAFDAC za ta zo maka, SON za ta zo maka, NESREA za su zo maka, Local Government Inspection Unit za su zo maka, FIRS za su zo maka, State Board of Inland Revenue za su zo maka. Ka gane? Wannan hukumar ta Labour, Federal Labour za su zo maka, Weight and Measure Control za su zo maka. Sai ka duba kamfaninnikan ko kuma hukumomin da za su zo maka ma sun fi ƙarfin kwastomominka.
Bukatun da za su zo.
Bukatun da za su zo, kuma kowa biya za ka yi. So ya kamata a samar da harmonization na wannan abubuwan, ya kasance abu ƙwaya ɗaya ne. Idan na yi rijista daga CAC, daga ran da na zo na fara operation, ina yin ɗaya duk na haɗa na yi guda ɗayan nan. Payment ɗin za a dunkule, amma kowa policy ɗinsa daban. Idan ɗan SON, Standard Organization of Nigeria, ya zo ya ga NAFDAC, ba ruwana da NAFDAC, aiki na daban, nata daban. Idan ɗan NESREA ya zo, shi kuma aikinsa daban, nasa daban. Kuma kowanne yana da hurumin ya rufe maka ma kamfani. Kowannensu yana da hurumin a dokar aikinsa ya rufe maka kamfani. So kuma Local Government Health Inspection ita ma za ta zo, State Environment ita ma za ta zo, NESREA za ta zo. So hukumomin duk sai su tare su maka yawa, ka rasa wannan wani irin operation ake yi. Wanda a ƙasashen duniya gaba ɗaya an riga an yi harmonizing ɗinsu. Payment ɗaya ne, license ɗaya ne, kowanne guda ɗaya ne. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo naƙasu a sa ga ƙananan masana'antu a Najeriya.
To ciyama, har yanzu su hukumomin da suke ba da bashi na matsakaita da ƙanana suna bayarwa har yanzu ko kuwa sun daina?
Wato maganan ba da bashi fa abu ne wanda ya ta'allaka ne akan mutum biyu, shi mai bayarwa da shi mai karɓa. Tun farko na gaya maka, hukumomin nan wasu za a getting scared su ba wa ɗan arewa bashi saboda inheritant problem ɗinmu na aure da buƙatu wanda sun wuce hankali a tattalin arziki. Na biyu, shi mutumin arewa ma tsoron ma bashin yake, saboda tun farko ba ka masa tsarin ma da zai karɓa ba wanda ya yarda da shi. Tsari ne na interest. Duk wani malami da duk wanda yake makaranta ta Islamiyya, kowa ya san abin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan interest. To wannan abun yana kawo mana nakasu. Amma idan aka samar da tsarin wanda zai karɓa to Islamic banking, Islamic finance system, wannan babu matsala.